إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. Amma ba'ad, yau za mu yi majalisi na 16 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani wanda muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 123 a cikin Suratu Safat, kuma na'am, yau 16 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 16 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya yi fara ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah malam, Allah ya ƙara lafiya da imani, Allah ya ji ƙan hajiya da dukkan musulmi, amin." To ta ce, "Ni mace ce, ina karatu a Europe, a Cyprus, kuma ina zaune a hostel ɗin cikin makaranta. Masallacin da muke zuwa tarawih na cikin makaranta. To malam, raka 23 suke yi kuma da sauri, especially tsakanin sujada, saurin yayi yawa. Sannan a raka'a ƙarshe ta wuturi ana yin kabbara, kuma ba ruku'u za a tafi ba, sai an ƙara yin wata sannan sai a tafi ruku'un. Ba mu sani ba ko hakan ya inganta a wata mazhabar. Shin malam, za mu ci gaba da bin jam'in ne ko kuma mu dawo hostel mu yi? Saboda ba ma samun nutsuwa a cikin sallar, saurin ya yi yawa. Kuma idan muka ce za mu tafi wani masallacin, ya yi nisan da har sai an hau bus za a je, kuma zai iya kasancewa kafin mu je har an idar. Su ma kuma ba mu san ya suke yi ba. Allah ya saka da alkhairi." To ita sallar tarawih a cikin jam'i ɗaya daga cikin alamomin addinin Allah ne. Idan a rashin zuwanta saboda wani dalili zai sa ya zamanto an tozarta ta yadda har ba a yin ta, to wannan makruhi ne, ba a so a ƙi zuwanta. Duk da mutum ya yi sallah a gida shine ya fi, amma Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa sharaɗin wannan fifikon na mutum ya ƙyale ya je ya sallasa shi shi kaɗai, idan ba zai bayu ya zuwa ga wato sanya masallatai su zamanto an wofantar da su, ba a rayar da wannan sunna, ba a tsayar da wannan alama ta addinin Musulunci. Saboda haka idan musamman mai tambayar, tun da ita mace ce, dama dai sallar mace a ɗaki shine yafi. Idan ba za ta samu a rashin nishaɗi ba ko na kasala, to ta sallar ta a ɗaki shine yafi. Tunda kamar ita a musamman kasancewar su baƙi, rashin zuwan su ba zai bayu ya zuwa ga wato wofantar da jam'i ba. Amma in har zai zamanto kan cewa wannan ya zamanto wata alama wanda za a gane su a ce su a 'yan Najeriya ne ba sa zuwa, wanda yake wannan zai kawo rashin haɗin kai da ɓaraka tsakanin musulmi, to su haƙura su je su yi ɗin shine ya fi. Babu laifi kuma su janyo hankalin limamin akan cewa saurin ya yi yawa domin ya gyara. Amma abin da suka faɗa na yanda ake yin wuturi, idan za su yi wuturi suke yin kabbara sannan kafin su yi ruku'u, to wannan kabbarar da suke, suna yin kabbara ne domin yin ƙunut, kuma wannan mazhabar Hanafiya ne, a mazhabar al-Imam Abu Hanifa ne.
Wanda su yawanci mutanen can wajen, tunda Turkawa ne, mutanen Turkiya ne, kuma a mazhabar Hanafiya suke, su akan wannan mazhabar suke. Haka zalika wuturinsu suna yin sa kamar yadda ake sallan magariba, ma'ana ba raka'a ɗaya suke wuturi ba, raka'a uku suke yi da zaman tahiya, ba raka'a uku a miƙe ga baki ɗaya ba. Ɗaya daga cikin surori ne da ake yin sallar wuturi, duk da yake akwai rauni a riwayar yadda ta zo ake yin nata. Abin da ya fi inganci yayin da za a yi wuturi da raka uku ko biyar ko bakwai shine ba za a zauna ba sai a raka a ƙarshe. Amma a yi wuturi yadda za a zauna a raka'a wadda take ta ƙarshen shafa'i, ba za a yi sallama ba a miƙe, shi ma ya zo a cikin Sahih Muslim na wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a tara, baya zama a cikin wa'annan raka'o'i sai a raka'a ta takwas, sannan in ya zauna ya tahiya, sannan ya sake miƙewa ya raka'a ta tara, sannan ya sallama. Saboda haka babu abin damuwa a cikin wannan yanayi, musamman da yake ɗaya daga cikin mazhabobi na addinin Musulunci sun tafi a kai.
Wannan wuturi mai raka'a uku, za a yi raka'a uku a yi sallama.
Na'am.
Wuturi a yi raka'a uku sai a yi sallama.
Eh, shine su yanda Hanafiya suke, su raka'a uku sai su sallama, ba za su sallama a raka'a ta biyu ba, sai su yi kamar yadda ake sallan magariba, su yi raka'a biyu su yi tahiya, ba za su yi sallama ba, sannan su tashi sai su kawo raka'a ta uku, su yi addu'ar wuturi, su yi addu'ar qunut, sannan su yi tahiya, su yi sallama. Haka Hanafiya suke yin wuturinsu. Eh, shine shi wannan ma ya fi yawa, ya zamanto mutum ya yi wuturi baya zama sai a raka'a ƙarshe, ko uku ko biyar ko bakwai ko tara. Duk wannan ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisan Aisha na wuturin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu iskali akan wannan. Iskalin kawai shine wato ganin saurin sallar da ake yi. Da kuma kamar yadda na ba su shawara, ina ganin shine abin da ya kamata su yi, su ƙoƙari su gaya ma limamin su ƙoƙari su yi su janyo hankalin limamin. Na'am. Sai kuma wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Malam, dan Allah a fahimtar da mu wannan bayanin. Walaqad atina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna al'ula. To Allah madaukakin sarki ya ce ya haƙiƙa mun ba mu Annabi Musa littafi, shine at-Taura, bayan mun halakar da alƙarnu, wato alqurun, alƙarnai, wato tsareku na farko, su ne su Fir'auna da kuma mutanen da Allah maɗaukakin sarki ya halakar da su kafin ba mu Annabi Musa shari'a, kafin ba mu Annabi Musa shari'a, waɗanda suke suna kan addini, waɗanda suke akwai da'awa ta annabci da ta gabace su, amma ba su yi imani ba, ko kuma kamar shi Fir'auna da mutanensa wanda Annabi Musa ya zo musu ba su yi imani ba, kuma Allah ya halakar da su. Sai bayan Allah ya halakar da su tukuna, waɗanda bisa ƙaryatawarsu, sannan Allah ya ba mu Annabi Musa shari'a domin shari'a ga Bani Isra'il. Sannan ya ce Abu Sa'id al-Khudri da wasu malamai sun ce bayan saukar da Attaura Allah bai sake halakar da al'umma a gaba ɗaya ba, da wannan suka kafa hujja. To wannan iskalin da ya kawo shi ban san shi ba, ban san wannan iskalin ba, amma zahirin abin da na fahimta a ayar shine kamar yadda na fassara maganar Abu Sa'id al-Khudri. Ban san wannan maganar ba na kan cewar bayan Annabi Musa Allah Maɗaukakin sarki bai sake halakar da wata al'umma gaba ɗaya ba. To wannan irin wannan ba a faɗansa da ra'ayi, saboda haka sai an duba isnadin.
Idan ba marfu'i, za a ba shi hukuncin marfu'i idan wato ba daga athar ɗin Bani Isra'il ba ne. Insha Allah zan duba. Yau akwai ma gyara. Jiya mas'alar da na kawo ta rabon gado na yi kuskure a ciki, a cewar uwa za ta samu sudusi kashi 2 cikin 12, uba ya samu kashi 1 cikin 12, uwa ta samu fiye da abin da uba zai samu. Waɗansu daga cikin 'yan uwa sun yi min tambihi. Wannan matsala aul za'i, wato za ta koma ne a raba, a kwakwaso daga kasan kowa, sai a mayar da rabon ya zamanto kashi ɗaya, a mayar da rabon zuwa kashi 13. Haka za a raba ya zamanto shi miji yana da kaso 6 cikin 13, ita uwa tana da kaso 3, miji ya zamanto yana da sauran shine kaso 4. Yaya matsalar take da ya? Na'am, ya ta zamanto tana da kaso 6, ya ta zamanto tana da kaso 6, miji ya zamanto yana da kaso 3, 9 kenan. Ita uwa sai ta zamanto tana da kaso 2, 12 kenan. Shi kuma uba ya zamanto yana da kaso 2, sai ya zamanto 13 cikin 12. Amma kaga ta zamanto ta karye, amma daga cikin kowanne za a ɗauko. Wannan shine aul a cikin ilimin fara'id. Allah ya saka musu ƴan uwa wanda suke bibiyan karatu. Waɗansu mutum biyu suka yi min tambihi, suka janyo hankalina akan haka. Na manta da na bar ƙa'ida da ban tuna da ƙa'idar da malaman fara'id suka sanya ba, shine kan cewa shi uba kasonsa baya komawa ƙasa da kashi 1 cikin 6, baya komawa ƙasa da wato faralinsa, tunda Allah ya ce falikulli wahidin minhum as-sudus. Saboda haka duk yanda farilla za ta juya, ko da asibci zai yi, idan asibcinsa zai sanya shi ya samu ƙasa da kashi 1 cikin 6, to sai matsalar ya zamanto ta yi auli, a ɗauko daga kason kowa a har haɗa a samun masa yadda yake shi ma zai samu sudusi, kashi 1 cikin 6. Wannan mahallin ijma'i ne na malamai kamar yadda Ibn Rushd ya ambata a cikin Albidaya. Ƴan uwa da suka yi yin wannan tambihi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina sai da ƙasa, ina da wata a matsayin kadara, zan fitar mata da zakka, nawa ne nisabin zakka? Idan ƙasar da kake sayarwa ciniki, idan ƙasar da kake sayarwa kana sayanta ne kana mallakarta domin kai ciniki, to za ka kimanta ta a kuɗin da ake sayar da ita a kasuwa, ba a kuɗin da ka saye ta ba, a kuɗin da ake sayar da ita a kasuwa, farashin nata ya da irin nau'in kasuwancin da kake yi. Idan kana sayar da ita ne ɗaya bayan ɗaya ko kuma kana sayar da ita ne jumla, wholesale, haka dai za ka kimanta da kuɗin yadda ake sayarwa a kasuwa, sai ka haɗa tare da sauran kuɗaɗenka ka fitar musu da zakka baki ɗaya. Ita kwa kadarar da kace kana da ita, idan ka saye ta ne da nufin ka riƙe ta a matsayin ajiye kuɗinka, a matsayin kadara, ba da niyyar kasuwanci ba, ba da niyyar ka sayar da ita ba, to babu zakka a kanta. Amma daga ranar da kai niyyar cewar ka mayar da ita ta zamanto ta kasuwanci, to daga lokacin zaka soma lissafin haulinta, daga lokacin zaka soma lissafin cewa in shekara ta kewayo mata ko kuma lokacin fitar da zakkarka ya zo, zaka sa ta a cikin wato kadarori da yake zaka kimanta su, ka haɗa su da kuɗinka, da kuɗi, wato kuɗi, ruwan kuɗi da kake da shi, a cash da kake da shi, ka fitar musu da zakka. Shi kwa nisabi yanzu wajen miliyan 12 ne a bisa lissafin da 'yan uwa suke yi, kusan duk mako suke fitar da shi bisa ƙimar zinare. Don abin da ake lissafin, abin da dai yawancin malamai suke a kai na wannan zamani, kuma abin da ma'ayir shar'iyya na wato majalisi na shari'a na Abin nan, wato cibiyar da take gudanar da harkar lissafi da bin diddigi na wato cibiyoyin hada-hadar kuɗi bisa tsarin shari'ar musulunci, majalisunsu na shari'a a cikin littafinsu da suka fitar da shi, Al-Ma'ayir, wanda wannan majalisi ya tara malamai na ƙasashe daban-daban, wanda kusan yau shekararsa wajen kusan 30 kenan yana fitar da ƙa'idodi da ya kamata a bi a bisa harkar hada-hada kuɗi ta zamanin nan. A mi'yar ɗinsu na zakka sun tabbatar da cewar su sun tafi akan cewa ana bin ƙimar zakka ne, ana lissafin nisabi bisa wato zinare, bisa ƙimar kuɗin zinare. In kuɗin azurfa ne ba zai kai haka ba, nisabin ba zai kai haka ba. Saboda haka miliyan 12 da 'yan kai shine nisabi, da ina jin ko 128,000 ne. Ko yaushe ran da mutum zai fitar da zakka sai ya tuntuɓa ya ji a wannan ranar nawa ne. Ko yaushe ina ambata mana hanyar da mutum shi da kansa zai iya lissafin. Idan ka san cewa a yau shine za ka fitar da zakka, sai ka tambayi masu cinikin, masu sayar da gwal, nawa ne gram ɗin gwal ɗaya. Sai ka ji a kasuwannin da suke garinku, ka ji gram ɗin gwal nawa ne. Kamar mu a nan Kano, ka ji kasuwar Camp, ka ji kasuwar Rimi, ka ji kasuwar Sabon Gari, su ne dai kasuwannin da ake sayar da gwal. Sai ka tattara, in daidai ne shi kenan, in ba daidai ba ne sai ka ɗauki tsaka-tsaki, average na farashin guda uku. To wannan farashin gram ɗaya sai ka buga shi sau 85. In ka buga shi sau 85, abin da ya fito maka a naira, to shine nisabi a wannan rana. Tunda farashin gwal kuma cancanzawa yake daga rana zuwa rana, su waɗanda suke lissafin suna bin farashin gwal a kasuwar duniya ne, wanda farashin gwal a kasuwar duniya kusan duk minti ɗaya zai iya canzawa. Akwai app wanda suke bi, amma ana ba da farashin ne a dala. Saboda haka shi kuma dole sai an mayar da shi a ƙimar dala a yadda take a kasuwar canji, ba a kasuwar babban banki ba. Na'am. To sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce, malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin shakuɗuwar maza da mata a motar haya ko a daidaita sahu? Wannan ai an san cewa bai halatta ba. Ba shi yasa ma aka yi a daidaita sahu ba. Ba shi yasa asalin yin a daidaita sahu ai a nan garin Kano da aka yi domin a rinka ɗaukan mata ne saboda gudun wannan cakuɗuwa ɗin. Cakuɗuwa bai halatta mutum ya zauna jikinsa yana shafar jikin macen da take ba muharramarsa ba, ba kuma halattacciya gare shi ba, matar da take ajnabiya a gare shi. Waɗansu suna ƙoƙari sun ce sun yi a daidaita sahu na mata zal, hatta ma matuƙan za su zamanto mata, kuma suna nan sun yi launching, sun ce za su fara. Allah ya ba su nasara. Ma fara. Na'am. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن إلياس لمن المرسلين. إذ قال لقومه ألا تتقون؟ أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟ الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وإن لوطا لمن المرسلين. إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
وبالليل أفلا تعقلون. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa inna Ilyas laminal mursalin. Haƙiƙa Ilyas lalle yana daga cikin manzanni. Wato Ilyas ɗaya daga cikin manzannin Bani Isra'il ne waɗanda suka zo bayan Annabi Musa. Saboda haka su ba su da shari'a tasu. Daga nan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci annabawa guda uku, da Annabi Ilyas da Annabi Lut da Annabi Yunus. Su ukun dukkaninsu ba su da shari'a sabuwa wadda aka ba su, suna bin shari'ar da ta gabace su ce. Amma Annabi Lut ya gabaci Annabi Musa, saboda haka ba akan shari'ar Annabi Musa yake ba, yana kan shari'ar Annabi Ibrahim. Shi ko Annabi Ilyas yana kan shari'ar Annabi Musa, haka nan ma Annabi Yunus, duk suna kan shari'ar Annabi Musa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su su uku saɓanin waɗanda suka gabata, su ne Annabi Nuh da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Harun. Su yanda a ƙissarsu ta zo bata fara da ambaton cewa suna daga cikin manzanni ba, domin su suna daga cikin ulul azmi minar rusul, kuma kowannensu ma'abucin shari'a ne. Amma waɗannan annabawa ne waɗanda suke ba ma'abuta shari'a ba, duk domin tafannun ne na Alƙur'ani, domin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewar a cikin ƙissoshin waɗannan annabawa, sawa'un waɗanda suka zo da shari'a sabuwa daga Allah ko waɗanda suka zo da kira akan su dawo da mutanensu kan shari'ar Allah, to dukkaninsu akwai izina ga wato a masu sauraron Alƙur'ani wanda aka saukar da Alƙur'ani a gare su. Akwai izina akan cewar sunnar Allah ta gabata akan tabbatar da girma da karama da daraja da ɗaukaka ga annabawan Allah, sawa'un su zo da shari'a ko ba su zo da shari'a ba. Waɗannan su uku duk su ta buɗe da kowannensu yana daga cikin manzanni. Wa inna Ilyasa laminal mursalin, wa inna Lutan laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin. Al-irsal a nan laminal mursalin, asalin ar-rasul yana da ma'anar wanda ya zo da sabuwar shari'a. To amma kamar yadda ya gabata a cikin tafsirin suratu Yasin na wadrib lahum mathalan ashabal qaryati id ja'aha al-mursalun. Al-mursalun a nan muka ambata kan cewa ba ma annabawa ba ne waɗanda aka ba su annabci, aiken su Allah ta'ala yayi, wato suna daga cikin waɗanda Annabi Isa ya aike su ya zuwa ga mutanen wannan Antakiya din, a bisa wato Allah ne ya tura su a bisa ilhama da ya musu a bisa tafarkin Annabi Isa, amma ba annabawa ba ne, manzanni. Saboda haka a nan ma al-mursalun yana da ma'anar kan cewa suna cikin jerin gwanon waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tura su da aike ya zuwa ga waɗansu mutane. To Annabi Ilyas yana daga ciki. Haka yana daga cikin waɗannan annabawa wanda Annabi Ilyas ambatonsa ya zo a cikin Suratul An'am. Wa Zakariya wa Isa wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Da Annabi Zakariya da Annabi Isa da Yahya da Ilyas dukkaninsu suna daga cikin salihai. To sannan a nan Allah ya ambace shi ya ce yana daga cikin manzanni. Idh qala liqaumihi ala tattaqun, yayin da ya ce ma mutanansa Ba shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Ba ambaci abin da ya ce musu su ji tsoron ba, su yi takwar, amma yana yayi insirafi in ma ya zuwa ga tsoron Allah wa in ma kuma ya zuwa ga azabar Allah. Da yawa daga cikin malaman, waɗansu malaman tafsiri sun rinjayar da na biyun, cewa shin ba kwa ji tsoron azabar Allah ba, kasancewar Allah ta'ala ya ce fakadzabuhu fa innahum lamuhdarun. Al-ihdar, kalmar ana amfani da ita kamar yadda za mu gani wajen wato bijirar da, wato kawo mutane ya zuwa ga azabar Allah. Saboda haka a zahiri da ya ce musu shin ba kwa ji tsoro ba, ba kwa yi takawa ba, ai ba kwa ji tsoron a halartar da ku gaban azabar Allah ba, domin da wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi kan cewar ya yi musu wato sakayya, ya yi musu sakamako cewa an halarto da su wajen ibada. To ya ce ala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Atad'una ba'lan, shin kuna bauta ma Ba'al, wato gunki na Kan'aniyun, wata daga cikin mutanen da suke Gabas ta Tsakiya, a Kan'aniyun da Finiqiyun da sauransu, waɗanda suke cikin mutanen da suke kewaye da Bani Isra'il, waɗanda suke bautar gumaka, wanda tun zamanin Annabi Musa an samu irin wannan tarar da Bani Isra'il. Suka ce qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Suka ce ma Annabi Musa ya sanya musu gunki ɗan maraƙi wanda za su bauta ma, kamar yadda waɗannan mutanen su ma suke da gumaka ɗan maraƙi. Ya ce musu qala innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne waɗanda suke wawaye. To a Bani Isra'il lalacewa ta kai musu has bayan tare da cewar suna da Attaura, kuma annabawa suna zuwa musu annabi bayan annabi, amma har aka samu lokaci da suka ɓata suka koma bautar gunkin da sauran mutanen da ke kewaye da su mushrikai maguzawa suke bauta ma, su ma suka rinka bauta musu tare da shi. Shi wannan gunkin shi ake kira Ba'al. Shi ake kira Ba'al. Wato su waɗannan mutane sun ɗauki wannan gunki nasu shine shugaban dukkan gumaka. Dan da haka ne ma wannan kalma ta shigo har ake amfani da ita a sauran ƙabilun Samiyun, musamman har da Larabawa daga ciki, ake amfani da kalmar Ba'al da ma'anar as-sayyid. Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha, yanzu zan haihu alhali ni tsohuwa ce, wa hadha ba'ali, wannan kuma mijina. Sai ta yi amfani da kalmar ba'al, alba'al wato sayyid, wato wannan gashi shugabana, shi kuma tsoho ne. To shi daga asalin kalmar, daga wannan gunkin da ake bauta su mutanen Kan'aniyuna suke bauta ma, sun ɗauke shi shine shugaban dukkan gumaka, da yake mushrikai ne, sun ɗauke shi ba wai Allah suke nufi shine Ba'al ɗin ba, ba ɗaya daga cikin sunayen Allah ba ne, bal gunki ne daga cikin gumaka, wanda kamar suna cewa wai shine gunkin da yake harkar wato saukar da ruwa da kuma harkar samun haihuwa a wajensa ake nema, neman haihuwa da neman saukar da ruwan sama daga wajen dukkan sauran gumaka da suke bauta ma. To sai annabin Allah Ilyas ya ce ma mutanensa, yanzu kuna bauta ma Allah, ai kuna bauta ma Ba'al, wa tadharuna ahsanal khaliqin, kuna kuma barin wanda yake shine mafi kyawun masu yin halitta, wato shine Allah jalla wa'ala. Domin wannan babu mai kyan halitta irin Allah, kuma kyan halitta da Allah yake yi shine yake nuna kyan sifofin Allah, cewa Allah kyakkyawa ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah kyakkyawa ne kuma yana son kyau. Amma in ka ga surar Ba'al da suka yi, kamar yadda Ibn Ashur ya ce akwai gunkin Ba'al ɗin a wannan museum ɗin Paris, a museum ɗin Paris. Ban sani ba wadda ko akwai wanda suka je suka gani, dai ban taɓa gani ba. Amma dai Ibn Ashur ya ce yana nan, sun yi shi da surar mutum Amma kansa na ɗan maraƙi har da ƙaho guda biyu, yana riƙe da wata guduma a hannunsa, wato wanda take nuna izza da buwaya. To ina kyau a mutum da kan sa har da ƙaho kuma guda biyu tare da shi? Kaga wannan sifa, wannan sura ce mummuna wadda ba za ka same ta ba sai daga mabiya shaiɗan, domin shi shaiɗan duk wani abu mummuna haka yake. Shi mummuna ne kuma san muni yake, kuma wato mugusta mabiyansa yake. To shi ko Allah shine ahsanul khaliqin, halittarsa tafi komai kyau. Shi yasa shaiɗan ɗaya daga cikin abubuwan da ya sha alwashin zai yi shine ya sanya mutane su canza halittar Allah. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Zan umarce su su canza halittar Allah, su canza halittar Allah. Yanzu ka duba ka ga waɗanda suke zuwa a yi musu operation, a sa musu wani abu, mata a cusa musu waɗansu abubuwa a leɓensu, wai su ma su ƙaton lebe, irin leɓen 'yan Afirka. Kasan suna ganin leɓen 'yan Afirka shine mai kyau, su kuma ba su da leɓe mai kyau, leɓensu kamar fensir. To sai su je su sa a yi musu allura wanda wai leɓen ya kumbura. Kana ganin su kaga sun zama to kamar 'yar tsana, duk kama ɗaya. To ba wani abu ba ne, wannan shaiɗan ne yake sanya su su canza halittar Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da shari'a ta haramta, irin plastic surgery ɗin shari'a ta haramta, wannan yana ɗaya daga cikin su. To wannan daga shaiɗan ne, domin Allah maɗaukakin sarki ya kyautata halittarsa. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Allah shine ya halicce ka, ya daidaita ka, ya sanya ka wato mai balance. Babu halitta wadda Allah, babu halitta irin ta Allah. Amma wannan bai haramta wanda ya zamanto ya samu wani canjin halitta, wani muni na halitta, ko saboda halitta ɗin, ko kuma saboda haɗari kan yayi wani abu wanda yake zai gusar da wannan munin ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi izini ga wanda daga cikin sahabbai da aka yanke masa hanci, aka sassaka masa hanci na zinare wanda yake rufe wannan tawayar ta hancin nasa. To a shahid, Allah shine ahsanul khaliqin, shine mafi kyan masu yin halitta. To wato kenan annabin Allah ya janyo hankalinsu ya zuwa ga wannan sifa ta Allah wadda take sanya shi ya cancanci bauta. Shi asalin sifar halitta ita ce take sanya cancantar bauta. Walladhina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Waɗanda suke bauta ma ba Allah ba, ba sa halittar komai, su ne ake halitta. Halitta tana daga abin da yake nuna ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Ko ka sun sanya ma Allah wato ababanta abokan tarayya da suka yi halitta irin halittar Allah, har sai halittun suka rikice gare su, wanne ne na Allah, wanne ne ba na Allah ba. Wato akwai wani wanda yake daidai da Allah, da yake da halitta irin ta Allah, da har za ta rikice ka kasa gane na Allah da wanda ba na Allah ba. Shine Allah ya tambaye su, sun yi wannan? Tabbas ba su ba. Qulillahu khaliqu kulli shay'in, ce ne Allah shine mahaliccin dukkan komai, wa huwa al-wahidul qahhar, shine sarki wanda yake shi shine ubangiji shi kadai mai rinjaye. Saboda haka sifar halitta ita ce daga cikin abin da yake nuna cancantar bauta ta tabbata ga mahalicci, ko babu mahalicci sai Allah jalla wa'ala. To kuma ya sifanta kansa da cewa shine ahsanul khaliqin. Wannan wato kiransu ne da hankalinsu da zaburar da su akan su karɓi tauhidi. Na'am, irin cutar leɓe ba, duk wannan baya daga cikin canza halittar Allah. Canza halittar Allah shine yanda Allah madaukakin sarki ya maka ka zo ka ce zaka canza. Kamar ga irin gashin da Allah ya bama mace ta je ta samo a gashin Brazil, tana sanya shi ya zamanto gashi har gadon bayanta. Tana sa ta mayar da gashinta a cuci maza. Ko wannan shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma gira, asiranta gira, shine alwasila wal mustawsila, ko kuma a fike haƙora dan ai wushirya, saboda ana ganin wushirya ita ce mai kyau.
To waɗannan abubuwa na canza halittar Allah shine wanda hani ya zo a kansu, wanda kuma shaiɗan ya sha alwashin siyasa mutane sun yi wannan. Amin. Allah rabbakum wa rabba abaikum al-awwalin. Wane ne ahsanul khaliqin? Shine Allah, ubangijinku kuma ubangijin iyayenku na farko. Ya ce shine ubangijinku, shine ubangijin iyayenku na farko, domin su Bani Isra'il suna tutiya da iyayensu na farko cewa su zurriyar annabi ne, su zurriyar annabi Yaqub ne, zurriyar annabi Ishaq ne, zurriyar annabi Ibrahim ne. To shi Allah ahsanul khaliqin shine wannan. To ku bashi ku je ku bauta ma wato Ba'alu, wanda yake shine gunkin waɗannan mutane. Allah ta'ala, wannan ita ce ƙira'ar Hafs, Allah rabbakum wa rabba abaikumul awwali. Haka take da ƙira'ar Hamza da Kisa'i. Nafi'u kuma da ɗaya riwayar daga Asim suka karanta, da sauran ƙurra suka karanta ta da Allahu rabbukum wa rabbu abaikumul awwali. Shine Allah ubangijinku kuma ubangijin iyayenku na farko. Ita kuwa a ƙira'ar Allah rabbakum, ina nufin Allah ubangijinku kuma ubangijin iyayenku na farko. Ko kuma ahsanal khaliqin, mafi kyawun masu yin halitta Allah kenan, ubangijinku kuma ubangijin wato iyayenku na farko. Fakadzabuhu, Allah ya ce sai suka ƙaryata shi. Fa innahum lamuhdarun, to su kan tabbas ababan halartowa ne ga azabar Allah, wato za a halartar da su zuwa ga wutar jahannama, zuwa azabar Allah. Saboda me? Saboda sun yi shirka. Wannan shine sakamakon dukkan wanda ya shirka. Illa ibadallahi almukhlasin, sai dai bayan Allah waɗanda suke almukhlasin, tsarkaka, wanda Allah ya tsarkake su. Ko kuma a ƙira'an Nafi, illa ibadallahi almukhlisin, sai bayan Allah masu tsarkake Allah da bauta, wanda suke ba sa shirka da shi. To su kam ba za a halarto da su cikin azabar Allah ba. Su sun yi imani kuma suka tsira, Allah maɗaukakin sarki ya tsirar da su. Ba ambaci kan cewar mutanen Annabi Ilyas ɗin nan Allah ya halakar da su tun a nan duniya ba, ko kuma suna jiran tashin alkiyama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa innahum lamuhdarun, su kan tabbas ababen halartowa ne cikin azaba. Wanda yake wannan na biyun shine zahiri, cewa a nan duniya ba ambaci cewa an halakar da su ba, amma azaba tana nan tana jiran su a ranar lahira, wato saboda shirkar su. Wa tarakna alaihi fil akhirin, kuma muka bar masa kyakkyawan ambato a cikin mutanen baya. Salamun ala Ilyasin, gaisuwar aminci akan Ilyasin, wato shine Annabi Ilyas da iyalansa. Annabi Ilyas da iyalansa, wato kamar salamun ala ali Yasin, ko kamar yadda ta zo a kira'an Nafi, salamun ala ali Yasin, wato iyalan Yasin. Domin in aka ce alu fulan, iyalan wani, to shi kansa ya shiga ciki. Wato gaisuwar aminci ga Annabi Ilyas da kuma mutanensa waɗanda suka bi shi akan imani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito ya ce alu Muhammadin kullu taqi, wato iyalan Annabi Muhammad dukkan mai tsoron Allah, wato za su shiga ciki. To haka nan ma wannan, kuma yanda wato yanda Allah, yanda gaisuwar ta zo, yanda uslubin ya zo Ali Yasin, dan ya dace da yanda wato zubin surar yake. To kuma sunaye waɗanda suke ba na Larabawa ba, domin wannan suna ne na Ibriya, na mutanen Bani Isra'il, Hebrew, suna ne Hebrew. To in yawanci Larabawa suka tashi faɗan sunan wanda yake ba na Larabawa ba, suna tasarrufi a cikinsa ta hanyoyi daban-daban yadda za su larabtar da shi. Saboda haka shi yasa waɗansu malaman tafsiri suka ce ɗaya daga cikin yanda Larabawa suke faɗan sunan Ilyas ne, ai a Ilyasin haka suke ce masa, Ilyasin haka suke faɗa, daga cikin uslubin da ɗaya daga cikin hanyar da suke faɗa. Saboda haka ba wai Ali Yasin ba ne kamar yanda ƙira'ar waɗansu daga cikin ƙurra'u suka karanta, bal sunan Annabi Ilyas ne kamar yanda ƙira'ar Asim suka ce salamun ala Ilyasin.
Inna kadhalika najzil muhsinin, mu kamar haka ne muke yin sakamako ga masu kyautatawa. Innahu min ibadina almu'minin, haƙiƙa yana daga cikin bayinmu mu'minai. To Allah madaukakin sarki ya taba Allah madaukakin sarki ya ambace shi domin a cikin shi ma kissarsa, kamar da sauran kissoshin suke, akwai wa'azi ga waɗanda suke kafurta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma akwai ban haƙuri da rarrashi da bishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai. Kamar yadda Allah ya bar kyakkyawan ambato ga waɗannan manzanni, shi ma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haka Allah zai bar kyakkyawan ambato a gare shi. Sannan Allah ya ce wa inna lutan laminal mursalin. Lut, haƙiƙa annabi Lut lalle yana daga cikin manzanni. Shi annabi Lut dan uwan Annabi Ibrahim ne, dan dan uwansa ne, wato dan baffansa ne. Shi ne da shi shine kadai yayi imani da shi a cikin wanda ba 'yan gidansa ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa amana lahu Lut, sai annabi Lut yayi imani da shi. Shi yasa Allah ya tsirar da shi Annabi Ibrahim tare da annabi Lut, wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Muka tsirar da shi da shi da Lut ya zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka ga talikai, ita ce ƙasar Sham. To Allah ta'ala ya ce haƙiƙa Lut lalle yana daga cikin manzanni. Idh najjaynahu wa ahlihi ajma'in, yayin da muka tsirar da shi da shi da iyalansa dukkaninsu gaba ɗaya, illa ajuzan fil ghabirin, sai wata tsohuwa a cikin waɗanda suka zamanto wanzazzu a cikin, wato a cikin azaba, cikin waɗanda aka ƙyale su suka zamanto cikin waɗanda azaba ta hau kansu. Wannan tsohuwa ita ce matarsa wadda bata yi imani da shi ba, kuma take ha'intar sa a wajen kafirai, tana sanar da su yayin da baƙi suka zo wajensa, wato ba ta kan addininsa kuma ba ta yi masa nasiha akan bin addininsa. To ita kam Allah Maɗaukakin sarki bai tserar da ita ba, kuma sai da Allah ta'ala ya gaya ma annabi Lut cewa inna munajjuka wa ahlaka illa imra'atak kanat min al-ghabirin. Mala'iku suka ce masa za mu tserar da kai da kai da mutanen gidanka banda matarka, ita za ta kasance a cikin waɗanda za a bar su a cikin azaba. Saboda haka ita azabar ta hau kanta tare da sauran mutanen annabi Lut. Allah ya ce thumma dammarna al-akharin, sannan muka halakar da sauran, wato su ne kafiran mutanensa, sauran waɗanda ba iyalinsa ba. Gidan annabi Lut su ne kaɗai suka tsira, amma dukkanin mutanen hadda ma daga cikin gidan nasa wannan tsohuwar matar tasa, su kam Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Su ne thumma dammarna al-akharin. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin, kuma ku mutanen Makka latamurruna alaihim, lallai kuna wucewa da, wato kuna wucewa ta wajensu, musbihin, da asusuba da sassafe yayin da kuke tafiya zuwa Sham, wa bil layl, da kuma da daddare. Afala ta'qilun, to me yasa ba za ku hankalta ba? Saboda garuruwan mutanen Annabi Lut a Sham suke, a Palestine suke, a kusa da Baitul Maqdis suke, daidai inda wato Buhairat, wajen da ake ce mata Buhairat Lut, ita ce wato al-Baharul Mayyit, Dead Sea, wato teku matacce. An ce masa matacce saboda ba abin da yake rayuwa a kansa, a cikinsa. Ba zancen kifi, ba zancen wani abu na cikin dabbobin ruwa da yake rayuwa a cikinsa, saboda tsananin gishirin da ke tare da shi da kuma nauyin ruwan. Ruwan fa in ka kwanta a kansa ba za ka nutse ba. In ka kwanta a kansa ba za ka nutse ba. Ni na je na gan shi. Bakin wajen za ka ga mutane sun zo, wai kuma suna itikadi cewa taɓan na ruwan in ka shafa shi a jikinka wai yana gyara fata. Yana gyara fata. Saboda haka za ka ga sun yi baƙiƙirin sun kwanta akan ba taɓo ba ne, ruwan ne, amma ya zamanto mai nauyin da ba za ka nutse a cikinsa ba. To nan ita ce inda alƙaryar annabi Lut take. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa cewa ya ƙyale ta, kamar nan yanda ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin, kuna wucewa gare su da safe, wa billayl, da kuma da daddare. Afala ta'qilun, dan me ba za ku hankalta ba?
Kuma wannan kissa ce wacce take sananniya cewa nan ne inda aka halakar da mutanen Annabi Lut. Kuma Allah ya bata dan ta zamanto aya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Hijr, wa innaha labisabilin muqim, inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. Wa innaha, ita alƙaryar tasu, labisabilin muqim, tana nan akan hanya, tana nan wato tabbatatta akan hanya, ana wucewa a ga wajen. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin, a cikin wannan akwai aya ga mu'minai. To mu'minai su ne za su samu aya, amma a nan Allah ta'ala sai ya kirawo mutane ya ce afala taqilun, wanda ake karanta musu alqur'ani. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kissar sai ce to dan me ba za ku hankalta ba? Wato ku gane kan cewar Allah madaukakin sarki yana uquba ga waɗanda suka yi masa tawaye suka ƙaryata manzanninsa. Ga daga cikin alamomi nan kisrar Annabi Lut. To kissa ta biyu kenan. Sai ta uku kuma Allah ta'ala ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin, kuma lalle Yunusa, kuma haƙiƙa Yunusa lalle yana daga cikin manzanni. Yunus ibn Matta shine wanda suke ce ma Yona, Yona ibnu wato ibnu Amatai, haka suke faɗansa da Hebrew. Shi ne wanda shi ma yana daga cikin annabawan Bani Isra'il, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi zuwa ga mutanensa na Bani Isra'il yayin da suka zamanto a cikin alƙaryarsu sun zamanto wato alƙarya ce wadda ta shahara da saɓan Allah. Su ba a nuna, ba ambaci irin nau'in shirkar da suke yi ba kamar mutanen Annabi Ilyas, amma an ambaci kan cewa alƙaryarsu ita ce Ninawa. Ninawa ita ce yanzu garin da yake shine garin Mosul a Iraq. Nan ne aka turo Annabi Yunus. A lokacin nan Bani Isra'il sun kasance bayi a hannun mutanen Ashuriyun, waɗanda suka ɗauke su a matsayin bayi a shekarun da Bani Isra'il suke cikin bauta, bayan wato an rusa Baitul Maqdis, bayan an rusa Baitul Maqdis, bayan rasuwar Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, lokacin da Allah ya sallada musu sarakunan Ashuriyun suka zo suka ɗauke su, suka ci su da yaƙi, suka kwashe su ƙabilun dubbunansu, haka suka tafi da su zuwa ƙasarsu, suka bautar da su, suka mayar da su bayi. To daga cikin wuraren da suka je aka mayar da su bayi shine ƙasar Ninawa, wanda al-Ashuriyin su ne Assyrians suka zamanto sun mallake su. To a lokacin ne suka bi hanyar su Asuriyun wajen sharholiya da rashin bin Allah, suka manta da shari'ar Annabi Musa. To Allah ya aiko musu Annabi Yunus ibn Matta. To Allah ta'ala ya ce lalle Yunus ibn Matta yana daga cikin manzanni. Id abaqa ila al-fulk al-mashhun, yayin da ya gudu ya je ya gudu ya je ya shiga cikin jirgin ruwa wanda aka cika shi da kaya da mutane. Ya kamar yadda ya zo a cikin abin da aka rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud, ya kira mutanensa kan su dawo hanya su bi shi akan bin Allah, sai suka ƙaryata shi, suka ƙibinsa, suka saba masa. Sai ya musu gargaɗi cewa in ko ba su bi shi ba, azaba za ta faɗa kansu. To da azabar ba ta zo ba a lokacin da ya musu wato narkon cewa azaba za ta zo musu, sai ya ji tsoron abin da zai biyo baya, saboda a lokacin nan a shari'arsu duk wanda ya ƙarya kashe shi ake yi. Sai ya bar garin ba tare da ya sami izini ba, sai ya bar garin, ya gudu ya je ya fada, ya je ya shiga jirgin ruwa. Jirgin ruwa kuma an cika shi da mutane makil da kuma kayayyaki. Wannan jirgin ruwa ya shiga cikin tekun wanda ake ce ma al-Bahrul Abyadul Mutawassit, Mediterranean Ocean, dan shine kusa da inda Mosul take. Da ya gudu ya je ya fada cikin jirgin ruwan, to sai jirgin ruwa ya rinka ambaliya, kaya sun yawa, sai aka ce dole a fitar da waɗansu mutane. Yaya za a yi a fitar da waɗansu mutane? Sai aka ce a yi ƙuri'a. Sai ya ce ai sai a yi ƙuri'a. Fasahama, sai ya shiga cikin, sai mutanen wato jirgin ruwa suka yi ƙuri'a, wa za a fitar? Sai ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus. Sai ya ce ai da, sai ya ce ni ne wanda na gudu ba tare da an bani izini ba. Sai ya jefa kansa cikin ruwa tun kafin ma a kama shi a ce za a jefa shi.
Fasahama fakana min almudhadin, sai ya zamanto yana daga cikin waɗanda yake an yi rinjaye a kansu, ƙuri'a ta faɗa kansu. Faltaqamahu alhut, sai wato ƙaton kifi ya haɗiye shi. Allah ta'ala ya turo masa kifin don ya nuna ƙudurarsa, sai yana faɗawa sai ya faɗa a bakin kifi, ya shiga cikin kifi. Wa huwa mulim, alhali yana mai zargin kansa akan ya aka yi yayi wannan abu, saboda yayi fushi da mutanensa har yayi ya ɗauki matakin da wato bai sami izini akan ɗaukansa ba. To Allah ta to da ya faɗa cikin bakin kifin nan, kifin yayi ƙasa, kamar yadda ya zo a cikin athar ɗin shi Abdullahi bin Mas'ud, kifin yayi ƙasa har ya kai ƙuryar teku. Sai Annabi Yunus, sai Allah ya jiyar da shi tasbihin duwar, tasbihin tsakon kwani a can ƙarƙashin teku, sai shi ma ya kama tasbihi, sai shi ma ya kama tasbihi. To shine Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, da ba dan ya kasance yana daga cikin masu tasbihi ba, wato masu ambaton Allah da yawa da tasbihin da yake yi a cikin rayuwarsa baki ɗaya. A da dama yana cikin wannan, da kuma a lokacin da ya shiga cikin teku ɗin, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, da ya zauna a cikin cikin wannan wato kifin har ya zuwa ga ranar da za a tayar da su. Tasbihin nasa shine wanda Allah ta'ala ya ambata a cikin Suratul Anbiya: wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat. Sai ya rinka kiran Allah a cikin dufai, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, minadh zalimin. Ga duhun ruwa, ga duhun cikin kifi, a cikin wannan dufan duhu bayan duhu, bai manta da Allah ba, sai ya rinka kiran Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar dan uwana Dhunnun, babu wanda ya roƙi Allah da ita yana cikin baƙin ciki face Allah ya amsa masa. In mutum ya roƙi Allah da wannan addu'a ta tasbihin Annabi Yunus, ɗaya daga cikin sabubban ijaba ne. To Allah ta'ala, a cikin faɗin Allah ta'ala cewar, a cikin faɗin Allah ta'ala cewa da ya zauna a cikin kifin nan har ranar da za a tayar da su, wani yana nuna mana kan cewa duk inda mutum aka binne shi, daga nan Allah zai fito da shi ranar alkiyama. Ko da a cikin kifi, ko da an jefa mutum a cikin teku, ko da irin waɗanda yake za a yi haɗarin jirgin sama, ba a san ma inda suka ƙone ba, ba a san inda wato tokar jikinsu ta ƙone ta zamanto toka ta yaɗu a cikin ƙasa ba. Allah Maɗaukakin sarki daga inda take, daga nan zai fitar da ita. Domin annabi gashi Allah ya ce da ba dan Annabi Yunus yana daga cikin masu tasbihi ba, da ya zauna a cikin cikin wannan kifin har ranar da za a tashe su, wato ranar da za a tashe su, lokacin da za a fito da shi daga cikin cikin kifin. To kuma a cikin wannan faɗin Allah jalla wa'ala ya nuna kan cewar ayyuka kyakkyawa suna amfani ga mutum yayin da ya shiga cikin tsanani. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce falaula annahu kana, da ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, wato tun a da can yana tasbihi kuma ya ci gaba a cikin yin wannan, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, da Allah bai tsirar da shi ba. Kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdullahi ibn Abbas, ya ce ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda, wato ka sanu wajen Allah a lokacin sauƙi, sai Allah ya san ka a lokacin tsanani, a lokacin tsanani. Kamar kuma yanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. In ka tsara Allah a lokacin sauƙi, to shi ma Allah mai cika alƙawari ne, Allah zai tsare ka, alƙawarinsa ne jalla wa'ala. To da yayi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce fa nabadnahu bil ara. A cikin wato a cikin wannan faɗin Allah ta'ala akwai zaburarwa akan yawan ambaton Allah da girmama sha'aninsa, da kuma cewar wanda duk ya fuskanci Allah a lokacin sauƙi da watayawa, to Allah Maɗaukakin sarki zai riƙo da hannunsa a lokacin tsanani. Fanabadnahu bil ara, Allah ya ce sai muka jefo shi kan wato a bayan ƙasa, kan tudun ƙasa, wato kan tudun ƙasa wanda yake fako, babu komai, alkhali, amma babu wani abu wanda yake zai iya rufe shi, a tsandauri wanda babu wani, ba wato tudu da kwari, ba bishiya, ba dutse, fili wato fili fetar. Allah a nan wajen Allah maɗaukakin sarki ya sa a wato shi kifin ya amayo shi. To shine jefowar da Allah ya ce muka jefo shi, fana baznahu bil ara wa huwa saqim, alhali yana rashin lafiya. A sau na tsawon mudda nawa ya zauna, wannan Allah maɗaukakin sarki bai gaya mana ba, amma ya zauna a cikin cikin kifi har muddar da Allah maɗaukakin sarki ya sa ya fito. A mafi ƙarancin abin da aka faɗa shine abin da Amiru Sha'abi ya ce, cewa kifin ya haɗiye shi lokacin walaha zuwa yammaci ya feso shi. Waɗansu kuma a mafi tsawon muddar da aka faɗa shine kwana 40, wallahu ta'ala a'lam. Wa huwa saqim, wato yana cikin rashin, yana mara lafiya saboda zaman da ya a cikin cikin kifi, wato kamar yaro ran da za a haife shi, kuma kamar ɗan tsaki lokacin da wato yanda aka jefo shi, aka jefo shi kamar ɗan tsaki wanda ya zamanto babu gashi a jikinsa, wato jikin nasa ya zamanto ya tasirantu da irin sinadarin da ke cikin ciki, acid ɗin cikin ciki da sauransu. A haka Allah, a haka aka feso shi. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, muka tsiro masa da wata bishiya ta kabewa. Al yaqtin ana nufin dukkan wata bishiya da take yaɗo, saboda haka kankana ta shiga da sauransu. Amma saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya na kabewa da yake yana santa, yana cewa shajaratu akhi Yunus, wato bishiyar dan uwana Annabi Yunus. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kabewa. Anas ibn Malik ya ce wata ran na ci abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gurasa da romo da aka sanya masa kabewa. Sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bibiyar kabewar, yana tsinta yana ci. Yace tun daga lokacin da nake son kabewa. So kun ga son sahabbai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta ma abin da yake na al'ada in suka ga yayi sai su yi, hatta so abinci sun ga yana son sa, shi yasa suke son sa. To asalin wannan kuma ya nuna, kun ga a cikin tana daga cikin bishiyoyin da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Allah ya ambaci zaitun, to ga kabewa ita ma Allah ya ambace ta. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, muka aike shi ya zuwa ga mutum 100,000 aw yazidun, kai sun mafi 100,000, wato mutanen da aka aika masa da aka ce ya koma wajensu, wanda ya musu fushi ya gudu ya bar su, sai Allah maɗaukakin sarki ya tura shi ce ya koma wajensu ya ci gaba da kiransu ya zuwa ga Allah. Fa amanu, sai suka yi imani. Famatta'nahum ila hin, saboda haka muka rayar da su har ya zuwa ga wani lokaci, shine lokacin karewar ajalullukansu. Su ne waɗanda yake sun ga azaba za ta zo, Allah ya ije musu azaba. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Babu wata alƙarya wadda take a imaninsu ya amfane su yayin da suka ga azaba, domin da suka ga azabar Allah, to shine sai suka yi imani, sai Allah ya ije musu azabar. Amma al'adar Allah, idan mutane azabar Allah suka riga suka ganta, to a lokacin nan la bushra yawma idhin lil mujrimin, babu albishir a wannan rana ga mujrimai. Sai mutanen Annabi Yunus, su kan Allah ya musu karimci, Allah ya girmama su, wanda yana daga cikin wato albarkar da suka samu na tasbihin Annabi Yunus. To Allah madauka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayanku ya ce ni na fi Yunus ibn Matta a wajen Allah, ni na fi Yunus ibn Matta falala. Wato kada wani ya fifita ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Yunus ibn Matta. Wannan malamai suna ɗaukansa akan ma'anar cewar kada ka faɗe shi ta fuskar nuna wato rashin falala ko wani abu na tawaya, na ƙasƙantarwa ko na nuna tawaya ga annabin Allah Yunus, saboda annabawan Allah dukkaninsu ma'asumai ne, ma'asumai ne daga su kasance a cikin saɓon Allah, da ma'asumai ne daga wato su bar hanyar Allah. Saboda haka irin wannan abin da ya faru ga annabi Yunus, kada wani ya ɗauka kan cewa wannan sanadiyya ce na tanƙisi, na tawaya ga darajarsa, da har za a ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi annabi Yunus. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, tare da cewar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa ya fi dukkan annabawan Allah, ya fi dukkan annabawan Allah. Shi yasa ne ma a hadisin ai asali ya zo ne akan wani Bayahudi da ya ce na rantse da wanda ya fifita Musa akan mutane baki ɗaya. Sai wani mutum daga cikin al'ansar sai ya sharara masa mari, ya ce kana faɗan haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu. Bayahude sai ya tafi da shi, ya je ya kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina da alƙawari na zimma, ni ahlu zimma ne, zimmi ne, amma gashi wannan mutumin na ansar ya sharara min mari. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce me yasa ka mare shi? Sai ya ce ai ga abin da ya ce, cewa na rantse da wanda ya fifita Musa akan mutane. Sai ya ce kada ku rinka fifita annabawa tsakaninsu da juna, domin za a hura ƙaho sai dukkan waɗanda ke cikin sama da ƙasa su mutu, su wato na'am su mutu, sai su some, sai wanda Allah ya so. Sannan a sake hurawa, sai ga su sun dawo rayayyu. Sai ga ni ne farkon wanda zan farka, rayuwa za ta dawo mu. In na tashi sai na ga Musa yana riƙe da al'arshi. To ban sani ba, wato an kawar masa da wannan suman ne saboda sumansa da ya yi na farko lokacin da Allah ya bayyana jalalarsa, ɗaukakarsa ga dutse, ko kuwa yana daga cikin waɗanda Allah ya togace ya ce ban da su a cikin suman da za a yi. Sannan ya ce kada ɗayanku ya ce na fa annabi Yunus ibn Matta. To wannan shine taujihinsa, shine cewar kada a fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani daga cikin annabawa ta fuskar nuna tanqis, nuna wato raguwar daraja da na ƙasa ta martaba ga wani daga cikin annabawa, tunda dukkan annabawan Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya fifita su. Dukkan annabawan Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine yafi kowa sanin inda zai sanya annabcinsa. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi ya zamanto annabi, to haƙiƙa Allah ya yi masa ni'ima da babu kamata. Don haka ba a wato nuna tawaya ga wanda daga cikin annabawa, ko da ku ta fuskar nuna falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Tasbihinsa bayan Allah ya fito da shi, ya nuna mu'jiza, don wannan mu'jiza ce. Allah ya fito da shi daga cikin cikin kifi ba tare da ya mutu ba. Kuma bayan ya fito da shi daga cikin cikin kifi, sannan Allah ya fitar masa, ya tsuro masa da bishiya ta al-yaqtin, ta kabewa. Ita bishiyar kabewa tana yaɗo, za ta iya bayar da inuwa saboda manya-manyan ganyayenta. Sannan kuma ita kabewa tana da ruwa a cikinta, ita kanta ruwa-ruwa take da shi. Saboda haka abinci ce kuma abin sha ce, ai kamar kankana ce. Shi yasa masu karya azumi kullum za a ga suna ta raba kankana, wato suna ganin shine saboda ruwan da ke ciki. To duk jinsin su ne, kabewa ita ma tana daga cikin wannan jinsin. To wannan mu'jiza ce, cewa daga fito da shi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kabewa ta tsuro ba tare da ta ɗauki lokaci ana nomanta ba. Allah ya fito da ita ta zamanto masa inuwa, shimfiɗa da kuma abin sha. Tunda ganyenta saboda kasancewarsa fala-fala zai iya zamantowa shimfiɗa, kuma zai iya zamantowa inuwa, kuma ita kanta kabewar 'ya'yan abinci ce kuma abin sha ce. To wannan yana daga cikin mu'jiza ta shi annabi Yunus wanda yake nuna falalarsa. Sannan ta ƙarshe kuma da Allah ya ambata shine Allah ya aika shi ya zuwa ga mutanen alƙaryar tasa ta Ninawa, Wato suka su mutum 100,000, bal sun mafi haka, sun mafi 100,000, sai suka yi imani. Wannan ita ma kanta babbar falala ce. Ka duba Annabi Ibrahim, gashi ya fi shi, yana daga cikin ulul azm, amma shi daga shi sai matarsa sai ɗan uwansa Lut, su kenan suka fita daga alƙaryar. Mutanen gabaki ɗaya ba wanda ya yi imani. Amma ka duba shi, Allah Maɗaukakin sarki ya karrama shi da wannan, ya sanya mutanensa gabaki ɗaya suka yi imani, kuma suka yi imani bayan wato abin da yake sanya azaba ta zo musu ta zo. Domin yayin da azaba ta zo, ai babu sauran jarabawa, an sallama cewa haƙiƙa halakar ta zo. Amma tare da wannan da suka yi imani a lokacin nan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi imaninsu. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ran da sashin ayoyin Ubangijinka za su zo, rai da ba imanin da bata yi imani ba, imaninta a wannan lokacin ba zai amfane ta ba, ko kuma bata tsororta ma kanta wani aiki na alkhairi ba, a lokacin nan ba zai amfane ta ba, domin jarabawa ta ƙare. Yayin da tawilin abin da annabawa suke faɗa zai zo, ya zo, to a lokacin nan idan mutum ya yi imani, imani ba zai amfane shi ba. Illa mutanen Annabi Yunus, su Allah ya yi musu togaciya, sun ga azabar suka yi imani, kuma imanin ya amfane su. Saboda haka su aka keɓance su, shi yasa ma Allah ya nassi a kansu: falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. To duk wani yana nuni akan falalar Annabi Yunus, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jero mana waɗannan dan mu san matsayinsa, domin kuma ya zamanto aya ga waɗanda ake karanta musu Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci tsanani daga mutanensa, ya fuskanci idaya daga mutanensa, kuma yana haƙuri, yayi haƙuri, kuma yana kan haƙuri. To kamar yanda sai ta yi, kamar yanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi Yunus, dukkanin mutanensa suka yi imani masu yawa, shi ma haka Allah Maɗaukakin sarki zai yi masa. Shi yasa Allah shine Allah ya saukan masa da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mutane suka rinka shiga cikin addinin Allah jama'a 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 jama'a. Makkan da ya zamanto an kore shi daga gare ta, waɗanda suka kore shi daga gare ta, sai ga sunan an bijire su a gabansa, sun zamanto ribatattu, kamammun yaƙi, wulaƙantattu. Ce me kuke tsammani zan muku? To kaga irin wannan ɗaukaka da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. A cikin bayanin kissar Annabi Yunus akwai tambihi ga cewa shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ne masa, wato ana yi masa fata, akwai ƙaunar cewar irin wannan ɗaukaka za ta zo gare shi, kuma haka ta tabbata a gare shi salawatullahi wa salamuhu alaihi, a bisa fuska da tafi kowace shiga, da tafi kowace kammala, saboda shine annabin ƙarshe wanda haskensa zai zamanto wanzajje har Allah Maɗaukakin sarki ya naɗe ƙasansa, al'amarin Allah ya sauka. Allah ka rayar da mu akan sunnarsa, ka ɗauki ranmu a cikin millarsa, ka tayar da mu a ƙarƙashin tutarsa, ka shigar da mu aljanna da cetonsa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.